Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na rayuwar 'ya mace. Daga nan tashan ko in ce TV ɗinmu na P&B, wato Politics and Business TV. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, shirin rayuwar 'ya mace shiri ne da ke kawo muku abubuwan da ya danganci 'ya mace, musamman a arewacin Najeriya, matsaloli da ma komai da ya danganci wato rayuwar 'ya mace, kuma da hanyoyin da za a kawo domin magance waɗannan matsalolin. To, tare da ni ina da babban baƙi, kuma babban baƙin nan in na ce muku babba to babba ne sosai. Amma kafin in faɗa muku babban baƙin da muke da shi da kuma maudu'in da muka tanada muku a yau, za mu je hutun rabin lokaci. Sunana Maryam Idris, ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa da hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun yi magana akan za mu faɗi maudu'in da muke da shi a yau. Kuma maudu'in namu a yau shine ilimantar da 'ya mace, musamman a arewacin Najeriya. Kuma muna da babban baƙi kamar yadda na faɗa. Baƙin namu guda biyu ne, kuma bari in fara kiran dai Dr. Hauwa Mustapha Babura, wanda ƙwararriya ce a harkar ilimi na yara, da kuma mai gidan nata yau, gaskiya na yi babban kamu, mai gidanta Professor Yusuf Alhassan, wanda tsohon ƙwararren malamin makaranta ne a kan ilimin sana'a. Barkanku da zuwa wannan shirin namu.
Barka ka dai, mun gode.
Kun zo lafiya?
Alhamdulillah.
Na san masu kallon mu suna kallo na, wasu sun ga wannan annurin a fuska na, saboda gaskiya masha Allah. To, bari mu fara da ke Dr. Hauwa. Mu yi magana akan ilmantar da 'ya mace. Ko me za ki iya cewa game da wannan?
To, masha Allah, na gode da wannan gayyata da wannan ziyara, ne muku fatan alkhairi. Amma lallai kin taɓo wato maudu'i wanda yake da mahimmanci, kuma wanda yanzu a duk duniya abin da ake tattaunawa kenan, wato ilimin 'ya mace. Wato in kika kalli kaman family, kin gane? Kaman duniya ce, akwai wata akwai rana. Da rana ita ce kamar uwa a yanda nake da fahimta na fassara. Wata kuma shine kamar uba. So rana ta fi yawa, da rana ake komai, da rana uwa take tsayawa ta lura da 'ya'yanta, shi kuma uba ya tafi nema, da daddare an kwanta ana hutawa, yana lura da iyalansa. So kamar rana ce, in ba ita ba aiki, babu yanda za a yi, haka shi ma wata. Ilimantar da 'ya mace yana ɗaya daga cikin abin da muke kira essential da turanci a rayuwan dukkan wani family system a duniya. Saboda mace ita ce uwa, take zama uwa. Duk da muna da wannan abu da ake kira na 'yancin 'ya mace da ba a yi masa fassara mai kyau ba. To idan kika lura za ki ga cewa in dai aka ilmantar da 'ya mace kamar yadda masu magana sukan faɗi, to kamar ka ilmantar da nation ne, wato ƙasarka gabaki ɗaya. Saboda ita za ta yi aure, za ta haihu, za ta lura da 'ya'yanta, so iliminta yana da amfani. Idan a matsayinta na 'ya mace ko uwa ba ta da ilimi, ya za a yi ta ilmantar da 'ya'yanta a lokacin da mahaifinsu yake waje neman abin da za a ci? Wannan takaitaccen misali ne da na kawo.
Masha Allah, bari in je ga baba. Baba, a arewacin Najeriya ka san abin da ake fama da shi, a kullum ana faɗa ma iyaye cewa ya kamata ku ilmantar da 'ya mace, saboda ana ɗaukan wannan ɗin kawai yana zuwa kan maza ne, komai maza maza, musamman akan ilmantarwa. To kai a ganin ka yanzu nan a wannan zamanin da muke ciki, ilimin 'ya mace ya samu, ko in ce ilmantar da 'ya mace ya samu ci gaban da ake buƙata, ko a ganin ka da saura?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wal ulama'il amilin wa a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim bihim bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu.
Amin wa alaikum salam.
Wato wannan tambaya da kika yi ba ƙaramar tambaya ba ce. Tambaya ce wacce take na tabbatar wato an daɗe ana tambaya a kanta, ana muhawara a kanta, kuma ana tattaunawa a kanta. Na farko, kafin ma a yi zancen ilimin 'ya mace, idan wato masu sauraron ba su manta ba da kuma ke da kika tambaye ni, in kin za mu iya tunawa mu a matsayinmu na musulmai, sura ta farko, aya ta farko, ita aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya cika kamilin mutum shekara 40. Mala'ika Jibrila ya zo ya same shi a kogon Hira, ya tambaye shi, ya ce masa yi karatu.
Ce me zan karanta? Ce ka yi karatu da sunan Ubangijinka mai tsarki. To wannan ya nuna mana babu abin da ya fi ilimi muhimmanci. To kafin mu duk wani abu, shi kansa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an umarce shi karatu, kuma babban malaminsa shine Jibril da ya zo yake tambayarsa, ka sani yi karatu. To kin ga wannan ba karamar kalma ce wacce ya kamata na farko a ce mai wasa da ita ba, ko kuma ya kamata a ce mun yi taka tsantsan da wannan. To sannan kuma ba wai kawai namiji, gaba ɗaya duniya babu abin da mutum zai yi ba tare da ilimi ba. Misali, Musulunci ya koyar da mu yadda in za mu ci abinci ga yadda za mu ci abinci, in za mu kwanta bacci ga, in za mu je bayan gida, in za mu yi kaza, duk a shirye yake a cikin ilimi. To kin ga duk mutumin da ba shi da ilimi, za ki ga yana wannan, yana wato abubuwan da za a ga za a ce ba a dace ba. To sannan kuma a zo a zancen ilimin ya mace. Yana wato ya mace ita ce gida. Kamar yadda Bahaushe ke cewa in ba ku ba gida. In kuma kun yawa alheri ya karu. Saboda haka so ni zan iya baki misali da kaina. Kuma alhamdulillah, gashi in ban daidai ba ta min gyara. Lokacin da ɗanmu na ƙarshe na huɗu ko ɗan autanmu ya gama karatun secondary da zai tafi makarantar soja a ƙasar Amurka. Yana gama da ran da muna kai shi airport aka je aka ɗauke shi a jirgin sama an tafi da shi garin da za a kai shi. Tun a hanya na tuƙa mota sai na ce mata, to wance, na ce darling, ta ce na ce this is your chance. Ta ce me? Na ce ki koma makaranta. Koma makaranta.
Masha Allah.
Ta Lokacin ta the last child ɗinta da ya gama secondary school.
A haka da ta riga ta girma ta gama achieving abin da Masha Allah, Masha Allah.
Yana gama high school mun kai shi, an ɗauke shi zai tafi US Air Force.
Masha Allah.
Saboda haka muna tawa a hanya sai na ce mata, to fa kin ga kin gama da yara guda huɗu, it's your chance. Ta ce me a yanzu? Na ce ƙwarai kuwa. Ta fara ɗan kauce kauce, ce mata ke gemu baya hana wasa. Kar ki damu da shekarunki, kar ki damu da waye, wannan ilimi shi zaki fara. A takar tana ɗan tuttujiya da sauransu dai ne ɗan abin nan ɗinta ta bature ne convince ɗinta. Ba wai abin nan so nake ga a duniya da muka abin nan ba. Da farko makarantar da dama na taɓa koyarwa.
Abin na da wannan ƙarfafa gwiwa.
Yawa, saboda me, ni ina ganin cewa idan mace ta yi ilimi, to wato kamar ba ma gidan ba, ba ma unguwa ba, ba ma gari ba, a ƙasa ce za ta amfana. Kamar yanzu gashi.
Mu shaida ne baba.
Kina cin wannan
Duk gashi tana ƙara ilmantar da mu, tana ƙara wayar, duk gashi muna mabiyanta ne, muna jin abin da take faɗi. Tana ƙara mai da al'ummar mu ta zama na ƙwarai. Ai abu ne mai kyau.
A taƙaice muka je aka yi registration. Ranar farko ta fara cewa ita da mu za ta yi wannan abu hankali ce zo mu shiga mota. Za mu shiga mota in je in kai ta makaranta in tsaya a gurin parking. Sai ta gama karatun fito in ɗauke ta. Da aka yi satika barkatai na ga abubuwa sun miƙe, sannan na ce to yanzu sai ki fara zuwa da kanki. Wata rana an kai ta, wata rana ban kai ta ba. Alhamdulillah tana gamawa ta gama abin da muke kira America associate diploma, associate degree. To daidai yake da matsayin diploma nan. Tana gama wannan ta ce to alhamdulillah Yusuf na gama. Na ce to ai da saura. Ta ce menene? Na ce bachelor's degree. Ta ce a wannan mahaifiyar? Na ce a'a. Na ce we are family of educators. Ta ce duk 'ya'yanki sun tafi karatu. I mean sun yi karatu, suna nan suna yi, ba su gama ba, ga ɗan watan ki yanzu ya tafi aikin saboda haka is a chance again. Alhamdulillah ta yadda da ni. Ta je ta gama bachelor's degree. Tana gama ta ce za ta huta, na ce a'a, mu ci gaba. Ta Allah ya ji rai. Tana gama bachelor's ta fara masters. Tana ta ce a wannan ya ishe ni, ba zan koma. Na ce a da Allah ki haƙuri. Na ce I want you to be the second doctor in the family. A taƙaice ta yarda, alhamdulillah yau ga Dr. Hauwa Yusuf Hassan.
Masha Allah.
Thank you.
Saboda haka wannan wani abu ne kin ga ni ne zan yi bayani cewa muhimmancin ilimi ya mace. Kin ga yanzu ilimin da ta koya ba ma ke bai inda kuka haɗa a internet, akwai jama'a da yawa barkatai wanda yanzu suke cin albarkacin wannan ilimin nata, inda ba ta da shi ba.
Gaskiya.
To wannan yana nuna cewa alhamdulillah kin yi, an ce faɗuwa ta zo daidai zama, kin kira the right people da za mu yi bayanin muhimmancin ilimin ya mace a rayuwa. To shine a taƙaice kyakkyawan bayani.
Masha Allah.
To masha Allah, Mama Hauwa, akwai minti 4 kafin mu je hutun rabin lokaci. Ina so ki dan dora akan abin da baba ya faɗa. A ganin ki ilimi a arewacin Najeriya da saura koko an kai inda ake buƙatar a kai, akwai ci gaba koko da saura?
A gaskiya akwai ci gaba, amma akwai saura.
Akan yadda muka taso. Don da in kin lura za ki ga a zamanin da na tashi ina yarinya, a lokacin nan ne ma ake fafutuka da iyaye su yadda su kai 'ya'yansu makaranta, saboda ba su fahimci ba ma an je makarantar me ake. To har a wannan lokacin, daga saman yayyena har zuwa kaina, iyaye ba su yadda ba, ba su da yarda akan ingancin ilimin boko. Na islamiyya dai za su je. To kamar a shekaruna, kamar dai a gidan mu alal misali, ina ɗaya daga cikin wanda aka bari muka ƙarasa secondary school. So kin ga kuwa akwai ci gaba tun daga lokaci na yanzu ga sa'annin 'ya'yana, ƙawayena, 'ya'yansu duk sun yi har abin nan jami'a sun shishiga sun yi. To kin ga akwai ci gaba. Amma kuma in kika lura da ƙasa, talakawa, su kuma suna da buƙatar haɓaka wato kuzarin a saka yara mata a makaranta. Ba kawai a saka su ba, a tabbatar da ingancin karatun da suke. Ingancin karatu ne mai inganci wanda zai taimaki rayuwarsu da kuma ahalinsu a gaba.
To mama na, me yasa kike tunani ko kuma menene kike tunanin su ne suke hana iyaye saka 'ya'yansu a makaranta?
Na farko a dai Najeriya, to zan ma dai iya cewa a duniya, abin da zai hana 'ya mace ta kai 'yarta makaranta, ɗaya daga cikin dalilai shine gaskiya talauci, rashi idan akwai wani aiki da yarinya ya dace ta taimaka wa iyayenta na neman ɗari da kwabo, wannan yana hana su. To kin ga wasu ƙasashe da aka ci gaba, gwamnati tana supplementing wannan income na iyaye, sai ya zamana cewa sun bar 'ya'yansu sun tafi makaranta, ba su bar su ba suna aiki domin su taimaka musu wajen like arzikinsu na yau da gobe. Yana ɗaya daga ciki. Sannan akwai kuma kamar a Najeriya na san babban abun na biyu rashin tsaro. A yanzu dai A yanzu dai rashin tsaro yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mata ba sa barin 'ya'yansu su tafi makaranta.
A yanzu.
So a ganina dai kenan.
To babana, kana da abin da zaka ƙara daga gani?
Ƙwarai da gaske. Game da abin da ta yi bayani, ina so na yi wa masu sauraron mu bayani shine cewa a gaskiya wato kamar yadda na fahimta kuma na karanta a ɓangarori da yawa na kamar UNICEF da sauran irin waɗannan ƙungiyoyi na duniya wanda suka ba da statistics na wato yara, especially 'yan mata da ba sa makaranta. A duk duniya an fi yawa a Najeriya, kuma a Najeriya an fi yawa a Afirka, I mean a Arewa, a Arewa kuma an fi yawa mu a ma jihar mu ta Kano. According to statistics da na karanta cewa akwai yara miliyan 1.500 a halin yanzu.
Da ba su makaranta.
A halin yanzu, wannan United Nations figures ne. Da kuma even statistics na Najeriya gaba ɗaya na so many abin nan da na karanta satin da ya wuce da kuma satin baya, ya nuna cewa mu Arewa, wato yaranmu maza da mata, ba ma kuma irin mata, wato ba sa zuwa makaranta. Ɗaya daga cikin dalilan da ta bayar shine na wato hare-hare da ake yawan kaiwa a makarantu, wanda yake ya jawo an rufe makarantun 'yan mata da yawa ko kuma makarantu da yawa har na mazan ma.
Insecurity.
To saboda rashin wato tsaro da kuma wasu abubuwa wanda suka shafi wato ƙasa mu mutanenmu da rashin fahimtar mahimmancin ilimi da kuma shi kansa menene ilimin ko me ilimi zai yi wa ɗan adam kansa.
To baba, insha Allahu za mu dawo kan wannan maganar naka saboda ƙwarai yana da ilmantarwa, yana kuma da faɗakarwa. Amma lokacin rabin lokaci yayi, in mun dawo za mu ɗora.
Masha Allah.
Ta masu kallon mu, kuna kallon wannan shirin ne na Rayuwar 'Ya Mace daga nan tashar PNP Politics and Business TV a nan garin Abuja. Yau za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu, barkamu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Rayuwar 'Ya Mace, inda muke magana yau da ƙwararrun Waɗanda suka yi, wato malaman makaranta ne ma zan ce, akan ilmantar da 'ya mace, wato Dr. Hauwa da kuma Professor Yusuf Alhassan. To gare ka baba, muna magana kafin lokaci yayi da muka datse ka muka je hutun rabin lokaci. Ka ci gaba daga ɗora mana inda ka tsaya.
Wannan abubuwa da suka faru, kamar in masu kallon ba su manta ba, mun samu ibtila'i da yawa a ƙasar Hausa. Misali na Boko Haram. Wannan amma wato yammacin gabas na arewa. Wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya abin da ya jawo ba ma ilimin mace ba, gaba ɗaya ilimi na daga elementary school har zuwa secondary school. Gaskiya ya sami raunana. Kuma har a taƙaice ya shigo arewa ta yamma, wato North West. To kuma waɗannan abubuwan ba ma maimakon da Boko Haram ma ya sauƙi, to kuma sai aka zo aka ringa samun wato ta'addanci na kwashe a Yawwa.
Kidnapping. Sace.
To wannan yana ɗaya daga cikin duka abubuwan da yake kawo barazana ga ilimi a duk faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. Amma kamar dai nace, babu mu a arewa. To kuma don haka in a yanzu aka koma wannan figures da na bayar na miliyan 1.500 da aka ce yara wanda suke ba sa karatu, to za a duba yawanci suna tsakanin wato arewa ta gabas da kuma arewa ta yamma. Saboda wannan abubuwa misalai da na bayar na daga Boko Haram zuwa ta'addanci da kidnapping da waye da sauransu. To idan za a fara samun sauƙi a nan, yana ɗaya daga cikin abin da zai fara dawo da wato karatu yadda muke fata. Amma kafin a yi wannan, ya kamata wato gwamnatocinmu na arewa da shugabanninmu, ba ma irin gwamnoni da kuma kwamishinonin ilimi na arewa, ina kiransu da babban murya. Ya kamata kowace jiha, ni a ganina, a ce ta fito da wani muhimmin, wato abin da zan ce vision. Menene kamar yanzu menene vision ɗin abin nan jihar Kano, menene vision and mission na jihar Katsina, Sokoto da sauransu. To idan za mu irin duk gaba ɗaya, idan kowanne za su kawo irin waɗannan, to wannan zai sa za mu fara ci gaba. Misali kamar a ce menene vision ɗin gwamnatin jihar Kano akan ilimi? Idan gwamnan Kano ya ce, a to ai ni vision ɗina na farko akan ilimi, ina so in ga jihar Kano iliminta ya ci gaba daga ilimin farko kamar na early childhood kenan har zuwa university da kashi 25. To kin ga wannan fa ba ƙaramin abu ne. Wannan shine main abin da ake cewa vision. To wannan zai sa, to okay, idan Kano State tana neman ilimi gaba ɗaya zai haɓaka da kashi 25 daga ciki, to menene zai wakana kafin waɗannan? Kin ga za a duba na farko kundin karatun, curriculum. Is it up to date? Dan ni a yadda na fahimta, curriculum abu ne mai rai. Wato duk akwai lokaci da ake sabunta shi. Amma ba abu ne kawai wanda in an rubuta shi ba ce shi kenan har abada, kamar wanda lokacin da Ingila suka zo suka raini Najeriya, a ce shi ne har gobe muke amfani da shi. To kin ga wannan yana shi ne na farko tukuna, shi ne ummul abaisin wannan. To wannan zan ce shi ne kamar a mota ake cewa inji. To idan wannan injin ya zamana an mai da shi, an masa garan bawul, to mota za ta fara tashi. Sannan kin ga a duba gine-gine, rufi ne ya ɓalle, a taga ce ta ɓalle, ƙofa ce babu, a kujerun zama ne babu, a fulo ne, duk waɗannan abubuwa duk su ne wanda za a duba a gani. Amma ba kullum kamar yadda na ga interview na misalin kwamishinoni guda uku daga arewa, ba zan faɗi sunayensu ba da sauransu, amma daga jihohin arewa suke, kuma arewa ta yamma. An tambaye su menene ummul abaisin rikicin jihar ilimi. Ni to me babu vision. Me wannan jihar take so ta yi achieving a shekara 4 na gwamnatin Jigawa, gwamnatin Kano, gwamnatin Katsina, gwamnatin Sokoto? To idan ban faɗi wannan ba, dan kullum za mu ga ai ba mu da malamai na gari, ba mu da gini ya rushe.
Kullum magana kenan dai.
Duk waɗannan symptoms ne. Amma menene actual disease ɗin, kamar da likitoci ke cewa?
To baba, abin da zan tambaye ka na gaba kafin dawo kan mama shine, to shin laifin waye, ko in ce laifin waye ya fi ƙarfi? Gwamnati ne ko iyayen yara?
Duka. Na farko shi shugaba ana son sa shi mai tunani ne. Dama shi ne ya ce ya ji ya gani. Saboda haka idan yau ni ne gwamnan jiha kaza, ya kamata a ce na fito ga vision ɗina na jihata. Saboda haka kwamishina da zan naɗa ko kwamishina da zan naɗa, ga abin da nake so ki mun.
Ba kawai zancen gyaran ƙofa, gyaran silin, kullum ana ta blaming malamai, babu malamai na to malam ku ɗebi malamai na gari ba, ya za ku samu na gari? Ba ku sa musu training, ina nufin workshop, seminars, zuwa conventions na malamai da sauransu a ƙasa, a duniya gaba ɗaya, ya za a yi su zama malamai na gari? To kin ga wannan yana, first of all, yana gurin leadership. So sannan har ila yau iyaye suna da alhaki cewa in yau na kawo 'yata makaranta, in tabbatar a makarantar nan tana da wurin zama, a ajin nan nasu, ajin nan akwai kujera, akwai tebur, kuma ba akwai rufi mai kyau. Kuma ke malama da kika zo kike koya musu, zan tambaye ta, "Ah, wance, me aka koya muku yau?" Ya kamata iyayenmu su fahimta cewa fa ilimi fa ba fa kawai gwamnati ce ba take da alhaki, ku kanku iyaye da jama'ar unguwa, gari da jiha kuna da alhaki. Ya kamata ku tabbatar cewa 'ya'yanku suna zuwa makaranta kuma suna samun ilimin nan yadda ya kamata. Har ila yau kuma gwamnati abin nan da ta faɗa tana yi. Saboda haka kin ga da gwamnati da iyaye in aka haɗa kai, idan ke malamin makaranta ce, a lokacin ma za ki fi jin daɗin koyarwa. Saboda me? Kina da ɗaurin gindin iyaye, kina da ɗaurin gindin gwamnati, kina da ɗaurin gindin unguwa, gari, ƙasa da jiha da ƙasa gaba ɗaya.
To masha Allah baba. Mama, bari dawo gare ki. Me ke ci miki tuwo a ƙwarya akan wannan maudu'i na ilmantar da 'ya mace?
Wallahi abu na farko da yake damuna shine rashin saka hannu na iyaye akan ilimin 'ya'yansu. Dan ni a matsayina na uwa ba zan tsaya in tsokane hannu a gwamnati ba. Farko a kaina zan fara yi, because ni na san 'ya'yana da mahimmancinsu. Gwamnati mu muke zaɓar su. So kafin in ce laifin gwamnati ne, sai na duba kaina in ga meye laifina a nan. Ina so in ilmantar ko in ce in wayarwa da mata kai, iyaye mata, da su su yi wa iyaye maza magana. Don muna da culture, muna da al'adu. Malam Bahaushe yana da al'adarsa. Akasari iyaye maza su ne a waje kamar yadda na ce, mata ne a gida. To su tattauna a yanzu ilimin 'ya mace, uwarta ya kamata ta fita ta gani a makaranta me take yi, kamar yadda ya ce. Idan ke uwa kika shiga kika ga guri, za ki fi jin kishi a zuciyarki cewa yanzu wannan shine 'yata take? Kin gane ko? Su waye masu zaɓe? Mu ne dai talakawa. Za ka yi zaɓe, za ka tabbatar da ka saurari alkawarin ɗan siyasa da zai zo ya maka. Idan bai tabbatar maka da alkawarinsa ba, za ka tuhume shi akan cewa ai gashi abin da ka ce za ka yi ba ka yi mana ba. So muddin iyaye mata za su fita, in sun kai 'ya'yansu makaranta, su shiga har aji, su ga irin ajin, su ga me ake, su yi tambaya, wallahi za a samu canji.
Masha Allahu. Baba, shawarwari game da abubuwan da ya kamata a yi domin a ƙara inganta ilimin 'ya mace a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya.
Na'am. Na farko, kamar yadda na ce, gaskiya muna neman shugabanni wanda yake suna da hangen nesa kamar yadda na ce. Misali, gwamnan jihar Kano ko Katsina ko Kaduna ko Sokoto zai ce ga ni ne zan zama gwamnan ilimi. A ilimin nan ina son, kamar yadda muke zancen yanzu ilimin mata, a ce ilimin mata ya haɓaka da kashi 30 ko 35 daga inda yake a yanzu. To daga wannan lokacin za mu ga cewa to a ina ilimin mata yake a yanzu, kuma inda mai girma gwamna yake so a kai, yaya za a ci wannan gacin. Ɗaya daga cikin tunani shine cewa yayin da yaran nan suka gama elementary da secondary a term ɗin ɗina na gwamna ko term ɗin gwamna, shekara 4 zuwa 8, ya kamata a san cewa misali muna son mai producing ɗin kamar engineers guda nawa muke so wanda za su je su tafi university, likitoci nawa muke nema, nurses nawa muke nema, medical doctors. Duk waɗannan yana ɗaya daga cikin abin da zai shaping ɗin karatun da ya zama da za a yi. To muddin ba mu saka wannan alƙiblar ba ko wannan abin zan ce harsashin ba, duk wani zancen da za mu yi, okay, ai ya kamata a siyo taga mai kaza, ai ina son na je Dubai, duk wannan ba shi ba ne. Me muke so ilimi, ya muke so ilimi a jiha kaza ya haɓaka? Sannan wannan idan shi gwamna ya articulating to his commissioner, sannan shi kuma commissioner aikinsa ne ya tabbatar cewa duk local ƙananan hukumomi na jiharsa sun fahimci na ɓangaren ilimi, sun fahimci cewa Wannan ga abin da mai girma gwamna yake so, ni ma ga ni kuma ni dama na zo ne in taimaka masa, ga abin da za mu yi daga nan zuwa shekara 3, 4, 7, 8 na zuwa wannan lokacin. Kuma ya zama da ya kamata a ce mu ringa muna sara muna duban gatari. Idan muka ce daga shekara 1 zuwa 2 muga cewa me muka yi, wani motsi muka yi, daga nan me muka motsa, ina muka motsa, ina muke. Za mu iya gama abin nan ko cikin shekara 4, ko cikin shekara 6, ko cikin shekara 8.
Masha Allah.
To idan muna yin wannan, wannan zai sa za ki ga cewa abubuwa ba za su kurkuce ba. Amma in kawai tafiya za mu ringa ba ma duba ina ne su kurkuce. Tunda kina tafiya yau ko a mota ne yau gargada da waye, wannan kusa ta kwance, biki damu ba ki je ki ɗaura nan, a kawai dai tafiya ki, wata rana sai ki ga tayoyin ma sun fice da sauransu.
Masha Allah. Yawa yawa baba, na gode da wannan gaskiya. Mama, ki dinga fitar da baba, baya faɗa ba mu samu daga wisdom ɗin shi, maganganun shi gaskiya ko ba ni ba, na san masu kallon mu ma za su tabbatar cewa akwai ilimi sosai a cikin wannan maganar. Mama, saura mana minti 3 kafin mu tattara ina mu ina mu. Akwai abin da nake son dama na sa shi a ƙarshe ne. Me za ki ce game da wannan abin na faruwa sosai a arewacin Najeriya? Wai in mace ta fiye ilimi tana zama kalmar da ake cewa ko mai zaman kanta, ko su ce mata feminist, ko kuma in mace ta cika ilimi musamman na boko ba ta fiye zama alkhairi ba. Me za ki ce game da
Kai, ai wannan ina ga jahilci ne ma sosai sosai.
Amma kuma kin ga yana faruwa sosai.
Gaskiya inda ba a fahimci menene feminism ko mace mai zaman kanta ba. Ni a gurina mace mai zaman kanta ita ce mace wadda ba ta ma da iyali. Ba ta da aure.
Kin ga sai su ce a'a, ta fiye boko shi yasa.
Eh, to duk al'ada ce da ta zo da rashin fahimta da rashin ilimi. Inda aka ce za a ɗauki al'ada a maida ita ita ce sahun farko akan rayuwa, to za a samu matsala. Tunda ita al'ada ba ta canjawa. Kin gane ko? To shi kuma zamani canjawa yake. To in kika ɗau zamani kika ɗau al'ada, ba za kamar ruwa ne da mai, ba sa haɗuwa. Sai dai ki ɗauki zamani ki saka ilimi da fahimta da addini. Sai addini ya tafiyar miki da rayuwarki akan zamani da ilimi. Amma al'ada ita gaskiya ya kamata a ce a baya take. Saboda kamar yanzu abin da iyayena mata suka yi, ba zan iya yi ba. Yanda aka tayar da ni a matsayina na ƴa mace, ba zan iya yin kwafin abin da aka min akan ƴata ba yanzu in ce kuma za ta samu nasara a zaman duniya. Saboda al'adun da lokacin ba ɗaya ba ne. To kin ga inda ka ɗau al'ada, a nan kake kuskure. To wannan shine nake ga inda mutane suke ganin cewa mata masu ilimi masu zaman kansu ne. Ina da ilimi kuma ilimina na gaci, amma ba zaman kaina nake ba. A yanzu ma a nan tare da mijina nake.
A ga ki nan.
Kuma shine oga. Sai yadda ya ce.
Sosai. Sosai, sai yadda ya ce gaba. To masha Allah, baba, a cikin minti 1 ko kana da abin da zaka dora?
Kwarai da gaske. Wannan tambayar da ke kamar ni kika tambaya. A yanzu, a halin yanzu da muke ciki a gidanmu kawai, ba kafin ki fita wani guri, yara na sun fahimta cewa uwarsu iliminta ya ƙaru kuma tana ɗaya da yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara haskaka gidan. Saboda me? Har abada wato za ki ga cewa duk wanda zai zo gurinta ko kuma zai zo gurinmu, za ki ga zai zo ne in ya zo da tunanin ko wata tambaya ko wani abu na muhimmi, za ki ga in tambaya kika mata ta ansa da kunnen basira da kuma wato ilimi, ba a cikin jahilce ba ko kuma al'ada kamar yadda ta faɗa. Even 'ya'yan mutum, in gaya miki gaskiya, suna alfahari da wannan ilimi da ta samu. Haka kuma a nan a community namu inda muke a Kansas City, Missouri, yes, suna alfahari da ita saboda yanzu tana ɗaya daga cikin mai elites da ake faɗa, ba kawai wai basic bachelor's degree ko a doctoral degree. Kuma alhamdulillah za ki ga cewa a time is occupied, kamar yanzu ki kan kina ɗaya daga cikin, gashi kin zo kin kira ta.
A gaskiya ina ɗaya daga cikin nake looking up to her.
To saboda haka wannan tambayar da ka gaya miki kamar ni kike tambaya.
Masha Allah.
Saboda haka wannan abu ne da zan ƙara nuna wa duniya cewa in ka ilmantar da wato mace, ka ilmantar da gidanka, kuma ka ilmantar da unguwarka, ka ilmantar da garinka da kuma duniya gaba ɗaya. Saboda haka zan ce dalin Allah ya ƙara baki nasara da sa'a.
Oh, masha Allah. Masha Allah, Mama Dali. Gaskiya don so mu ci gaba da wannan maganar saboda gaskiya tattaunawa wannan ta ƙara buɗa min ƙwaƙwalwa kuma ta ƙara faɗakar da ni, kuma na san ta ƙara faɗakar da masu kallon mu, amma lokaci yayi da aka ɗiba mana na wannan shirin, kuma dole mu tattara ina mu ina mu mu bar wannan zauren. To baba, Mama Hauwa mun gode, Baba Yusuf mun gode sosai da amsa gayyata ka yi.
Thank you very much.
Yau dai kun sa yau na yi farin ciki.
Alhamdulillah. We would love to do that.
Ta masu kallon mu, gaskiya wannan tattaunawa gaskiya ta yi mini daɗi a rai, Kuma abubuwan da ni kaina nake tambayan, tambayoyin da nake wa kaina, Allah ya sa na an amsa min yau daga bakin Dr. Hauwa Mustapha da kuma mai gidan nata Professor Yusuf Alhassan, inda duka ƙwararrun malamai ne a kan ilimi, musamman ilmantar da mutane. To, duka duka nan dai anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wannan satin na rayuwar 'ya mace. Sai wani sati idan Allah ya kai mu, zan kuma kawo muku wani sabon shiri da sabon maudu'i. A madadin gidan talabijin ɗin Politics and Business TV da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni Maryama Idris da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.